إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna cikin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya da ke bayani akan kyautata niyya wurin ayyuka na alkhairi don mutum ya samu nasara, wanda yau 27 ga watan Safar, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yi da 21 ga watan 8 shekara 2025 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, inda za mu tashi a darasi na 72 a wannan littafi na Nawaya, a shafi kuma na 33 can ƙasa muka duba bayan mun kammala bayani akan zakka da sadakoki. Mun takaita don bayani suna da yawa. Mun yi bayani cewa zakkan nan da sadaka, idan mutum zai yi kulle wa'annan abubuwa guda 19 da muka lissafa, cewa akwai ƙofa ta musamman na masu zakka da sadaka wanda ba kowa zai shiga ba gobe kiyama wannan ƙofa sai wa'annan bayan Allah masu yawan sadaka, masu yawan fitar da haƙƙin Allah a duk lokacin da wannan haƙƙi lokacin sai ya fitar. Muka bayani kuma na ƙarshe cewa mutum zai shiga aljanna cikin aminci. Muna fata Allah ta'ala ya aminta da mu. To yau za mu tashi sabon babi ne, nawaya al-istighfaru wa tauba. Shi ma babi ne mai faɗi wanda kuwa musamman a wannan lokacin da ke ciki kamata a ce kowane musulmi ya koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, yana neman gafara Allah tabaraka ta'ala. Shine yake cewa a wannan shafin 33, nawaya al-istighfar wa tauba, wato zai mana bayani akan niyoyi da ya kamata mu kulle a zuciyarmu lokacin da muke yin istighfari kuma lokacin da muke tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na farko dai mutum ya nemi gafara Allah ya koma zuwa gare shi. Dan istighfari, me ake ce ma istighfari? Istighfari shine talabul maghfiratu min Allah, neman gafara Allah, neman Allah ya sitirce ka daga laifukan da ke aikatawa, kada Allah ya tona maka asiri. Shine istighfari. Shi ake cewa as-sitr wa tajawuz an zamba. Mutum ya nemi Allah ta'ala ya sitirce shi, ya mai sitira, ya rufa mai asiri daga wannan laifin, kada Allah ya kama shi da shi, kuma Allah ta'ala ya yafe mishi wannan laifi, kada ya kama shi da shi, kada a kama shi da wannan laifi. Ake ce mishi istighfar. Mafhumin sa, manufa na istighfari shine dan adam ya tambayi Allah madaukin sarki ya suturce zunubinsa kuma ya gafarta masa wannan zunubai, kada ya mai ukuba, ya mai azaba akan abin da yake aikata. Shi ake ce mai istighfari. To me fa'ida ta istighfari kafin mu shiga babin? Akwai fa'idoji da yawa. A taƙaice ba mu kawo guda uku. Na ɗaya daga cikin falala na istighfari, fa'idarsa jalbur rizq wal baraka. Yawanta istighfari yana jawo arziki da albarka ga mai neman istighfarin nan, yana neman Allah ya gafarta masa. Da ƙasan ma da ake wannan istighfari za a samu arziki da albarka. Na biyu, dafa'ul bala. Idan bala'i ya mamaye ƙasa, ya mamaye gida, ya mamaye unguwa, ya mamaye duniya, me ya kamata a yi? Shine istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusli sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka Allah ya gaya mana, ku nemi gafara Allah.
Da izinin Allah sai ga an samu arziki. Wa yumdikum bi amwali, in kuna neman 'ya'ya masu albarka, ku yawaita istighfari.
Wa banina, kuna neman ƴaƴaye, Allah zai baku ta hanyar istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah zai saya muku ƙorami, za a samu yalwa na ƙorami a ban ƙasa da kayan mare-mari, za a samu gona za ta yi albarka, lambuna za su yi albarka sanadiyar istighfari. Allah zai tunkuɗe bala'i idan ana istighfari. Na uku, jabarun naqs fil a'mal salihah, kuma za a toshe wata kafa da kabari na ayyuka na alkhairi da kai kurakurai, sai Allah ya gafarta maka ya karɓi aikin. Wannan ba ƙaramin fa'ida bace mai girma, wannan za mu zo gaba za mu yi bayanin su da yawa. To wane lokaci ne ya fi cancanta mutum ya yawaita istighfari? Waqtu sahar, musamman lokacin da ake sahur, gefin asuba kafin alfijir ya fito, kai ta neman kana ta istighfari. Dan Allah ta ke cewa wa bil ashari hum yastaghfirun. A wannan lokaci na gefin asuba za ga bayin Allah suna astaghfirullah astaghfirullah, suna neman Allah gafara. To wannan shi ake ce mai istighfari, neman wato gafara daga Allah tabaraka ta'ala maka gafara, shine ya suturce ka, kai ya tona maka asiri, kada ya kama ka da laifin da kake aikatawa, shi ake ce mai istighfari. To abin namu guda biyu ne, akwai istighfari kuma akwai tuba. Duk da wasu malamai sun ce duk ma'anarsu ɗaya, amma dai akwai bambanci ko da bai da yawa. Tuba ba mun ji istighfari shine neman gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya rufe maka zunubinka, kada ya kama ka da laifinka. Amma an ce tuba, tunda ya ce nawaya al-istighfaru wa tauba, niyoyin da ya kamata mu halatto a zuciyarmu idan za mu nemi Allah ya gafarta mana ko mu tuba zuwa gare shi. Mun ji meye istighfari, amma tuba ma'anar tahiyar ruju ila Allah ta'ala, shine dan adam ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala anil ma'asiya, ya bar saban da yake yi. Da yana zunubi, to ya bar saban nan ya koma zuwa ga Allah. Wal iqla anha, ya ciru ya bar zunubin nan, shi ake ce mai tuba. Ma'an nadami, amma tilas akwai sharadi shi tuba, ba kamar istighfari ba. Akwai sharadi, dole mutum yayi nadama, me yasa ma yayi haka, yana kuka tsakani da Ubangiji, ba kowa daga shi sai Allah. Bayan ya bari yayi nadama, wal azmu ala adamil auda, kuma yayi niyya, yayi niyya ala adamil audati ilaiha, cewa ba zai sake koma ba har abada. Shi ake ce mai tuba. Kaga wancan neman gafara Allah ya suturce ma laifinka, kada ya kama ka da laifinka. Tuba kuma dan adam ya koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ya bar wannan saban da yake, ya koma zuwa ga Allah. Dan ya bar Allah, ya zama fasiki, to yanzu ya bar wannan fasikanci ya dawo zuwa ga Allah ta'ala, ya ciru daga wannan zunubi, yana mai nadama, yana da na sani, shine nadama, yana mai niyya akan cewa ba zai sake koma zuwa ga wannan zunubin ba, kuma ya bar wannan saban a lokacin da yake aikatawa. Da uku huɗu ya dan samu cewa ce akwai rukunanta, ba ta karbuwa ita tuba sai an cika wayannan filas ɗinta, rukunanta, ginshikanta. Na ɗaya, al-iqla an zam, mutum ya bar zunubin nan. Na biyu, wa nadamu alaihi, yayi nadama, dama ya sani bai aikata ba. Na uku, wal azmu ala adamil aud ilaihi, yayi niyya tsakanin da Allah cewa ba zai sake komawa ba zuwa ga wannan laifin da ya aikata har abada, ya bar shi kenan. Amma ka tuba ka sake koma, ka tuba ka sake koma, wannan wasa kake, Allah ya tsare mu. Sharɗi na huɗu kuma, idan akwai haƙƙin wani ɗan adam a wuyanka, yi ƙoƙari ka maida mai haƙƙinsa. Ka ci mutuncinsa ne, ka bashi haƙuri. Ka ɗauki kayan shi ne, ka maida mishi. Tsintuwa ce kai, ka yi cikiya har shekara guda, in ba a gani ba ka ba da ita sadaka. In kuma mai kayan ya fito aka ce gashi dama ka ga wani kaya har shekara guda kayi cikiya ba a samu ba, sai kai sadaka cewa Allah ya kai ladan zuwa ga mai shi, sai mai shi ya bayyana. A fatawa Abdullahi dan Umar, Allah ƙara mai yadda, to shine wannan kayan kenan zaka maida. In mutumin nan ya dawo sai ka bashi kuɗin shi, kai kuma ka ce ya Allah ka maida min wannan sadakar da na yi zuwa gare shi da dawo wurina. Dan kai yanzu ba haƙƙin ka ba ne, dole ka bashi haƙƙinsa. To da haka duk wa'annan haƙoƙi mutum ya yi ƙoƙari ya kare, dan kada ya tafi da haƙƙin wani bani adam, gobe kiyama abin ba zai kyawu ba, domin babu zinare, ba azurfa, ba naira, ba wazobiya. Amma yau mutane ba sa damuwa, kaga haƙoƙi ma na masu rauni, marayu, kaga mutum yana ƙoƙari sai ya danne, yana ƙanin ubansu ko wan ubansu ko maƙocinsu, ba mai kula da yaran nan, zai danne haƙƙin nan kawai ya cinye gaba ɗaya. Ya sani a gaban Allah fa akwai ranar da ranar ƙin dillanci, ranar da hajan mai gari ta ɓace ko To zai bayani a gaban Allah ina haƙoƙinsu, za su kamo wuyansa su tambaye shi. In bai amsa ba sai ya Allah salhu lima qatalana, ko dan me ƙwace mana dukiya, Allah tambaye shi, tunda ya ki amsa musu. Sai Allah ya tambayi bawa, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Ranan kuma za a saka bayan Allah daga alhasanat sai sayyi'at, ayyuka na lada da na zunubi ne kawai. A ɗebo ladanka ana biyan su, in ladan naka ya ƙare a ɗebo zunubin su ana lafta mutum, daga ƙarshe a ce mutum ya je wuta ko ta je wuta. Saboda haka mu ji tsoron cin haƙoƙin bayan Allah, musamman marayu. Allah ka tsare mu. To wannan shine ma'ana na tuba. To bari mu shiga don mu fahimci abin da kyau. Saboda haka ma'anar istighfari, dan adam ya nemi gafara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya suturce mai zunubansa, kada ya kama shi da laifin da yake aikatawa. Tuba kuwa mutum ya koma zuwa ga Allah ta'ala, ya bar laifin da yake aikatawa, ya bar zunubin nan, ya yi nadama, ya yi niyya ba zai koma zuwa ga wannan zunubi ba. In yana ciki kuma ya bari take, ba sai an jima ba. Shine tuba na gaskiya. To mu je cikin littafin shafi na 33, ya ce nawayal istighfar wa tauba, niyoyin da ya kamata mu kulle lokacin da kake istighfari, kana neman Allah ya gafarta maka, kana tuba zuwa gare shi. To ga abin da ya kamata mutum ya hararo a zuciyarsa, ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, zan nemi gafara Allah in koma zuwa gare shi. Na ɗaya, me ya kamata mutum ya sa a ransa lokacin da yake istighfari ko yake neman yake tuba? Na ɗaya yake cewa li annal habiba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka sa a ranka saboda masoyi manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, kana yastaghfirullah wa yatubu ilaihi fil yawmi mi'a marra. Lokacin da kake istighfarin nan, ka sa a ranka cewa masoyinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi da kansa yastaghfirullah, yana neman Allah ya gafarta masa, wa yatubu ilaihi fil yawm, kuma yana komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a yini guda kawai fa mi'a marra, har sau 100 annabi yake istighfari. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antal ghafurur rahim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Za mu zo nau'i anwa na istighfari wajen guda biyar ko bakwai, wanda mataki mataki ne, dukansu sunna ta tabbatar da su. To saboda haka mutum ya dinga irin wa'annan, yana neman Allah ta'ala ya gafarta masa. Don hadisi ya tabbata cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance yakan nemi Allah yana neman yana istighfari, yana neman gafara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da cewa an gafarta mishi ba, amma kuma yana yawan istighfari a yini. A wata ruwaya ya ce sau 70, a wata ruwaya sau 100. Hadisi ya tabbata. Wa Abdurrahman bin Auf fil janna wa Sa'id bin Zaid fil janna. Ga sunan dai har mutum 10 aka lissafo, hada manzon Allah 11 a wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito cewa dukkan su yan aljanna tun suna duniya aka musu bishara da aljanna. Amma diba ba yana neman, yana istighfari, yana neman gafara Allah a kowane yini sau 100. Ni da kai ya muke? Kashe kenan mu ne fa cancanta mu yawaita neman gafara zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ta'ala kada ka mu da abin da muke aikatawa ko da abin da wawayen cikin mu suke faɗa, maganganu ne munana. Kana ji a kafafen watsa labarai mutane suna faɗan maganganun da suka ga dama na izgili ga Allah da addinin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu nemi mu ta yi istighfari kada Allah ya kama da irin wannan musiba. To kenan hadisi ya tabbata annabi da kansa ma yana haka. Saboda haka mu ma mu yawaita wannan istighfari. In muka yi haka za mu samu sauƙi a rayuwarmu. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman gafara Allah, yana koma zuwa ga Allah ta'ala a kowane yi sau 100.
Wannan dalili ne a cikin hadisi. Na biyu, idan mutum yana istighfari ko yana tuba zuwa ga Allah tabaraka, yana koma zuwa ga Allah ta'ala, ya bar wani laifi da yake aikatawa, to ya hararo irin wa'annan abubuwa. Na biyu, namba ta biyu, litanzifil qalb. Wannan istighfari yana tsaftace zuciya, yana sa zuciya zama wankakkiya. Wa tatahirihi min an-naqti sauda, kuma yana tsarkake zuciya daga wani ɗigo baki, allati sababat hazunub, wanda zunubi ne yake haifar da wannan ɗigo baki a zuciya. Za ga mutum lafiya lau fa, ya tashi alhamdulillah, ana tafiya lafiya lau, amma abin da yake wallahu ta'ala alam. Kila mazinaci ne, amma ga kuma ƙoƙarin sallah. Kila barawo ne, ga kuma ƙoƙarin sallah, yana sallah fa, amma yana aikata wasu abubuwa, ya kasa istighfari ya tuba tuba na gaskiya. Ana ɗiga mai wannan abu tunda bai tuba ba, ana ɗigawa a zuciya, ana ɗigawa, shine naktatu sauda, wani ɗigo ne baki. Zuciya fa wankakkiya ce, fari sal take, kamar hajar aswad ne, asalinsa fa fari ne sal, kamar yadda hadisi ya tabbata. Amma yanzu ana ce mai hajar aswad, black stone. Me yasa ake ce mai haka? Ai da ba baki ba ne, fari ne sal ciki da wajen shi, domin dutse ne gidan aljanna aka kawo shi lokacin da Annabi Ibrahim yake ginin Ka'aba, ya liƙa shi a wannan wuri, daga aljanna aka ɗauko shi. Sai aka manzo ma yake gaya al'umma cewa abin da yasa ya zama baki, khataya bani adam, zunubai, laifuka na bani adam ne, mazanmu da matanmu. Wannan ya zo ya daƙume shi, ya shafa shi, wannan ya riƙe shi, wannan ya shafa shi, sai ya koma baki kirin. Da za ka iya, in ba cinkoso, ka je umra ko aikin hajji, ka gwada a gani, ka leƙa cikinsa, ga za ga fari sal yake, inda al'umma ba sa taɓawa. Amma ban ce ka je ba akwai cikowa sai ka kashe kanka ba, ba ruwa na wallahi. Yawwa, in akwai cinkoso ka tsaya daga can nesa, kai abin da ya kamata ka yi. Amma da za ka samu dama, kaga wajen za ka gan shi yayi baki kirin, shi yasa ma ake ce mai blackstone, hajar al-aswad, bakin dutse. To me yasa ya zama baki? Kurakuran mu ne, zunubi bala'i ne mana. Dibi hannun da ya zina ya zo ya taba, hannun da ya kisan kai ya zo ya taba, hannun da ya ƙarya ya zo ya taba, hannun da ya luwaɗi ya zo ya taba, hannun da ya zina ya zo ya taba wannan dutse mai albarka wanda ya to da gidan aljanna, ya zama baki kirin, amma can cikin safari sal ne, dan dutse ne gidan aljanna. Ashe kenan zunubi yakan mai da zuciya ta yi baki kirin. To a lokacin da ta yi baki kirin shi ne Qur'ani yake gaya mana, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. A'a, zukatan sun yi tsatsa ne, sun yi baki kirin, alkhairi baya shiga ciki. Duk yanda aka yi ƙoƙarin alheri ba zai shiga ba. A nuna mai ga gaskiya ya ce a ƙarya ce, ga ƙarya ya ce gaskiya ce, ga bid'a ya ce sunna ce, ga sunna ya ce bid'a ce. Lokacin da zuciya ta kai wannan matsayin kenan, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ta riga ta yi baki kirin. To ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bar laifin da kake aikata. Allah sami'un ne basir, yana jin ka kuma zai amsa maka. Babu wani laifi duk yawansa duk girmansa, in dai mai shi ya tuba zuwa ga Allah, ya koma zuwa gare shi, ya istighfari, to Allah zai karɓi tubansa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku wanda kuka yi wani aiki na laifi cikin bayin Allah, kada ku yanke samun rahamar Allah, ku yanke ƙauna. Na ku suke yanke ƙauna ba. Ko wani bawan Allah ne yana magana cewa shi fa gaskiya yana ganin shi da aljanna kuma sai dai wani ya shiga amma ba shi ba. Saboda me? Matsafi ne, boka ne. Wannan ya zo yana so a raba mata, a raba wannan mata da mijinta, a raba ƴaƴan da ubansu, a yi kaza, a yi kaza, ya ce wa jama'a su kawo kaji shekararru. Sai ka ce ƴan wata 6, ƴan wata 5, a'a shi fa sai ya shekara. Ka kai wa boka. Wannan musiba ce. Saboda haka ya kamata mu dawo zuwa ga Allah ta'ala a tuba. Duk laifin da mutum yake, ƙofa buɗe take, ba a rufe ba. Yaushe ne za a rufe ƙofar tuba? Abubuwa ne guda biyu. Idan har muka bari, a'a, wannan tuban Allah ba zai karɓa ba. Wayannan wuraren suna da muhimmanci mutum ya kiyaye, dan ba za a gaya ma ga lokacin ba, za ka yi dai ka zo ko ga bakatatan, dan alama ta kiyama, musamman wanda muka na farko, rana ta fito ta yamma maimakon ta gabas, to kai ma ka san akwai matsala. Alamomi ne na kiyama manya manya, na ma wajen guda 10, idan suka abku to shikenan fa al'amari fa ya rincaɓe. Kuma kamar yadda ka can tasbaha ka tsinke shi ɗaya na bin ɗaya, haka alamun da ɗaya ta faru shikenan fa ɗaya na bin ɗaya. Dujal idan ya shigo shi ma alama ce ta tashin kiyama, wanda zai karaɗe duniya gaba ɗaya cikin kwana 40.
Amma Allah zai haramta mai shiga Makka da Madina, akwai mala'iku da aka suna gadi, ba zai shiga ba. To mutum ya tuba kafin wannan yini ya zo. A ce rana ta fito ta yamma ko rai ya zo makoshi zai fita, wai lokacin da aka tuba. Shi yasa aka ce idan mutum ya kai shekara 60 a rayuwar shi ba maganan uzuri an yanke, ba shi da wani uzuri tsakani da Allah. Allah ya yanke mai uzuri yanzu. An baka tun balaga ka shekara 18, 20, 30, 40, 50, haka kai 60, wai baka bar aikin banza da kake yi ba. Haɓa mana, to wani uzuri baka da uzuri a gaban Allah. Maganan uzuri ta yanke in mutum ya kai shekara 60. In rana kuma ta fito ta yamma, maganan tuba kuma ya ƙare. In rai ya zo makoshi, shi ma maganan tuba ya ƙare, Allah ba zai karɓa ba. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon tuba da gaggawa. Shi yasa mai ahlari yake gaya mana cewa kada mutum ya dinga cewa sai Allah ya shirye da shi. Bai halatta mutum ya dinga tuba, dan tuba wajibi ne. Kada ka ce a sai gobe, sai jibi, take ka tuba, ka bar abin da kake lokacin da kake fi sa'atiya. Idan kana aikatawa, ka yi nadama, kana kuka tsakaninka da Allah, dama baka yi wannan aiki ba. In mutum ya kuma ya bar wannan zunubin da yake aikatawa, kada ko ka bari yau gobe ka koma, yau ka tuba jibi ka sake koma. Mutum ya yi tuba da gaskiya. Allah ta'ala ya tsare mu. So da haka na biyu yana magana akan istighfari da tuba yana tsarkake zuciya, ya kauda, ya tsabtace wannan ɗigo-ɗigo na baƙi da ke sanya zuciya ta yi baƙi ƙirin, dalilin zunubi yake kawo ta. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Shafi na gaba na 34 yake cewa na uku, listidrakil matar wal ghais min as-sama. Ka sa a ranka istighfari da tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala yana sa a samu ruwan sama, a samu ruwa mai albarka daga sama, shine al-ghais, ruwan da ke saukowa daga sama. Idan muna buƙatar ruwa to mu yi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah ta'ala. Dan wani ya tabbata cikin sunna, shi ma hadisi ne ingantacce. Wani bawan Allah balaraban ƙauye ranar juma'a ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mumbari yana huduba, ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ud'ullaha ta'ala an yagisana, ka roƙa mana Allah ta'ala ya yi mana ruwan sama, ga dabbobi na mutuwa. Annabi ya ci gaba da huduba bai saurari shi ba. A'a, wannan bawan Allah da ya sake cewa ya Rasulallah, ya manzon Allah, ud'ullaha ta'ala an yagisana, roƙa mana Allah mana ya ba mu ruwan sama. Annabi bai kula shi ba. Ya sake cewa mun sama, ana huduba fa, asan shi ba kauye ba ruwan shi. Ya ce ya Rasulallah, ka roƙa mana Allah ta'ala ya mana ruwan sama mana. Annabi da ya ga mutumin nan ya dace, sai annabi ya daga hannu sama yana Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, ya Allah ka ba mu ruwa mai albarka, ya Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka. Kafin ka ce mai girgije ya haɗu, Allah ya karɓa. Ai ko sama ta kece da ruwa, aka dinga ruwa, masallaci ya cika, har a ruwa ake cewa ruwan ma ya taɓa gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗauke ruwa ba har juma'a ta zagayo, ruwa fa zuba yake yi ba. Wannan ba za mu bayan annabi ya hau kai munbari yana huɗu ba ya sake dawowa, ya ce ya Rasulullah, udu Allah ta'ala an yamsuka, ya manzon Allah ka roki Allah mai riƙe ruwan da kuma ya dame mu ai. Annabi ya murmushi, ya daga hannu kuma sama yana Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami waz zurabi wa budun shajar. Ya Allah ka mai da wannan ruwan ya koma bayan garin Madina, ya koma ka zazzafe wuraren bishiyoyi cikin daji ya dinga zuba. Kafin ka ce ni Allah ɗauke ruwan, an samu sauƙi, dan ruwa yana nema kuma ya dawo mutane. Su suka roƙa ba, ga ruwan ya zo kuma ya dame su. Ashe kenan yawan istighfari da tuba zuwa gare shi, a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kawo ruwan sama. Amma yau sai an ji jiki an kai ƙarshe, ba irin shugabannin da ba wanda za su yi umarni ga limamai, limamin juma'a ko na idi, a fita a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala a filin idi, kamar yadda Umar ɗan Khattabi ya ga Abbas ibn Abdul Muttalib, wato baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma da aka shiga fari al'amura sun rincaɓe ba ruwa, ya ce ya Abbas, mu je fili na idi kai roƙa mana Allah, Allah ba mu ruwa. Sai wasu ka ɗauka cewa wai abinda Umar ɗan Khattabi ke cewa wai ana addu'a ne a ce ya Allah dan albarka Abbas ka ba mu ruwa. Har yanzu akwai masu wannan addu'a, wannan kuskure ne, ba haka ake nufi ba. Ya fita ne filin idi aka yi wannan addu'ar, ba yana kiran sunan Abbas ba ne.
Dan albarka Abbas a bashi kaza. Wannan addu'a ce wanda yake akwai kuskure a cikin ta, babu wani sahabi da wannan addu'a. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo, roƙi Allah shi kadai, baka roƙon kowa sai Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Ba ana nuna annabi bai kai wannan matsayi kaza kaza, a'a, matsayin yana da matsayinsa, akwai matsayi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ku ba mu abubuwa kamar da Ibn Qayyim yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi, Allah yana da haƙƙinsa, wannan haƙƙin bai kasancewa ga wani Allah ba Allah ba. Kuma haqqani, haƙoƙi ne guda biyu. La taj'al al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani, cikin waƙensa kada ka haɗa haƙƙi guda biyu ya zama guda ɗaya. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka liƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauko haƙƙin musulma ka ba Allah, wannan kuskure ne. Ka bar musulma inda Allah ta'ala ya ajiye shi. Shi yasa ma baya so ka dinga ce mai as-sayyid, duk da shi shugaban ne, saboda kankan da kai. Allah ya ɗaukaka shi, amma ya ce a ce mai Abdullahi wa rasuli, ni bawan Allah ne ko manzon Allah. Wannan makamin ya ishe ni, ji manzon Allah. Sai yasa malama ake ganin cewa ma kalmar sayyid din ma ba dace a dinga gaya mishi ba, tunda ya inkarin da ya ce baya so, tunda ya ce baya so, shugaban ne. Kuma kalmar ba wai kuskure ba ne ba ka ce manzon Allah shugaba, to amma ya tunda ya ce baya so, ka bar ta kawai, a ambace cewa bawan Allah ne, manzon ne shi, wanda ya fi mai daɗi a nan shi. Amma sai yanzu ba su yarda haka ba, sai sun ce wannan sayyid din. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Saboda haka mu yawaita istighfari, Allah ta'ala zai ba mu ruwa daga sama, domin akwai dalilai da dama, hadisai suke magana akan haka. To yake cewa menene alaka ta istighfari da tuba? Don mu ƙara fahimtar wannan abu. Ƙarƙashin wannan namba ta uku ya ce, baya cikin littafin ko wannan, istighfari shine neman afuwa daga Allah ya maka afuwa, amma ita tuba shine mutum yana laifi ne ya bar wannan laifi ya dawo zuwa ga Allah kenan. An zambi wal audatu ila Allah, ya koma zuwa ga Allah ta'ala ya bar wannan zunubin da yake aikatawa. So da haka istighfari neman afuwar Allah ya maka afuwa, amma tuba ka bar laifin da kake aikatawa, zunubin nan, ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace istighfari, dan mu ƙara gane bambancin da kuma tuba, galiban ma yakunu muqaddimatu litauba, shi kaman introduction ne, gabatarwa ne ga tuba, kamar shine farko. Ita tuba ta sha makance komai, shi wannan kamar wani yanki ne na tuba, shi istighfari. Mutum ya nemi Allah ta'ala ya gafarta masa, ya bar zunubin da yake aikatawa. Yace istighfari da tuba su a haɗe tare yu'addiyani ila jalbil barakat, suna jawo albarkatu masu yawa na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar sauko da ruwa daga sama, da ƙarin samun kafuwa a ban ƙasa da ƙarfi, da kuma samun yalwa na kayan mare-mari, kamar yadda suke sotu Hud da sotu Nuhu alaihi salatu wasalam. Mun karanta cikin sotu Nuhu inda Allah ke cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, har zuwa ƙarshen aya. Mu nemi gafara Allah ta'ala, Allah zai ga mai yawan gafara ne. Yursilu sama alaikum midrara, in kai istighfari sai Allah ya sauko muku da ruwa daga sama, ya ba ku yawan ƴaƴaye masu albarka, gonaki su yi albarka. To akwai sigogi na istighfari wanda mataki ne bayan wani mataki. Na ɗaya akwai du'a'ul istighfar, wanda du'a'u sayyidul istighfar, akwai istighfar yake mai sayyidul istighfar saboda shine mafi albarka, mafi daraja cikin istighfar da zaka yi, babu wanda ya kai shi daraja. Wanda za mu karanta yanzu, in kana neman gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, kai irin wannan istighfari, ya fi kowane istighfari da zaka yi a wurin Allah. Shi yasa ake ce mai sayyidul istighfar, shugaban istighfari, saboda matsayinsa, darajarsa da Allah ta'ala ya bashi. To na ɗaya shine wannan sayyidul istighfar. Wa qad warada fi hadisi Shaddad bin Aus, wanda ya zo cikin hadisin Shaddad bin Aus, Allah ya ƙara mai yadda, anin nabi sallama qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, sayyidul istighfari, kun ga shugaban istighfari, an taqula, kace da safe ma ana wannan istighfari, da yamma ma haka, kana Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Iyaka nan. Dan sake mai ta saboda muhimmancin sa. Na san mafi yawa daga cikin mu sun haddace ma, tunda abu ne da ake duk safiya, masu wayo da dabara suna yi. Allahumma anta rabbi, wannan istighfari shine kana Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ma'ana kana cewa wannan shugaban istighfari kana Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahalicci na, anta khaliqi, kai ka halicce ni ya Allah, kai ne mamallaki na, la ilaha illa anta, babu wani abu bauta ta gaskiya sai kai ya Allah. Kun ga nan wannan kamar da Ibn Usaymin yake cewa akwai tauhidin rububiyya da uluhiyya a haɗe a lokaci guda. Ka ce la ilaha illa anta khalaqtani, ya Allah babu wani abu bauta da gaskiya sai kai kaɗai. Ka kore ba wanda da gaskiya kuma tabbatar Allah shi kaɗai ya cancanci abota mishi. Shi yasa lokacin da ka san me kake faɗa. Khalaqtani, ya Allah kai ne ka halice ni, ka ƙaga halittata, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne ya Allah, wa ana ala ahdika, kuma na nan akan alƙawarin da na yi tun lokacin da aka halice ni, aka sanya min rai, ka yi alƙawarin zaka bauta ma Allah, to ya Allah ina kan wannan alƙawarin ban canja ba. Wannan shine sahabbai suke kai ba har suka koma zuwa ga Allah. Shine Qur'ani yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin mazaje sahabbai akwai suka yi wa Allah alƙawari cewa ba za su canja ba. Wasu suka ce aya ta sauka akan Anas bin Nadir, wannan sahabi bai je yaƙin Uhud ba, yana cizon yatsa, domin yaƙin Uhud ba ƙaramin alkhairi ba ne, yaƙin Badar kai duk wanda ya je fa Allah ya gafarta mishi. Ko ma Allah yake cewa a gaya masa sama, Jibril ya je ya gaya Annabi sama, duk wanda ya je yaƙin Badar an yafe mai kurakuransa, ya je abin da ya ga dama ma. Wannan shi ya samu bonus har ya koma zuwa ga Allah, Allah ya musu afuwa. Mutum 300 da ɗoriya, wasu suka ce da 17, wasu suka ce 13. Allah ya ƙara musu yadda. Anas bin Nadarin ya ce in Allah ya kawo wani yaƙi tun da dai ga Badar ya wuce su, wallahi maƙiya Allah za su san shi waye, kuma bai canja ba. Sai ga lokaci Uhud ta zo, jama'a na gudu, kun san an yi manzon Allah rotsi, haƙoran nan nasa na gaban nan sai da aka karya su. Jama'a suka fara gudu ana mata Rasulullah, manzon Allah ya rasu, mutane na gudu ana koma gida, shi kuma ya taho yana cin dibino. Da ya ga jama'a suna gudu kawai sai yadda dibino. Allah dan albarkar wani ka bani kaza, ya Allah dan wani ka bani kaza, ba za ka yi wannan ba. Dan shi ya halice ka, dan me za ka kira wani? Yau abun ya rikice fa gaba ɗaya. Tauhidin nan wallahi jama'a sun sauka daga kan shonda, abubuwa sun rikice sai wanda Allah ya tsare. Wa wa'adika, da kuma alƙawarin nan da ka alƙawarta mana, duk wanda ya da'a ga Allah zai samu aljanna. Ka yi imani, ka yarda da wannan alƙawarin da aka yi, za a baka sakamako mai tsoka. Mastaba'atu, kuma zan yi abin da zan iyawa. Wanda yake nuna bawa yana da gajiyawa, ba komai da aka umarni kake iyawa ba. Yace mastaba'atu, abin da ke iyawa. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ya Allah ina neman tsarinka, ka kiyaye ni daga sharrin abin da na aikata mummuna, ya Allah kada kama ni da shi. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina bayyana da ni'imar da kai min, ina furici da ita, na yarda da wannan ni'ima da kamar lalle ka min ni'ima ya Allah. Musulunci da Allah ya maka ba ƙaramin ni'ima ba ne, wani ba bai da shi haka zai mutu akan matsayin shi na kafiri. Kai kuwa ga kana a matsayin ka na musulmi, in Allah ya taimake ka mutu akan haka ka samu albarka mai yawa.
Wa abu'u laka bi dhanbi, ya Allah, ina bayyanar da zunubi na da na yi, laifin da na yi, ya Allah, na san na yi ko ba na yi da gangan ba, ya Allah, kai min afuwa. Shine wa abu'u laka bi dhanbi, ya Allah, ina farici na yi wannan laifi, haƙiƙa ni mai laifi ne. Shi ma wannan ba ƙaramin nuna gajiyawa ka ba ne, amma kan da kai baka da laifi, kai kaza ne, kai ka isa, kai yanzu baka buƙatan komai ma, ai an maka komai kana da shi, wannan kuskure ne. Yana daga cikin abubuwan da yake sa a karɓi addu'a, mutum ya karaya gaba ga Allah, ya nuna shi ba kowa ba ne. Ya Allah, ina fari ina nuna cewa lalle ni mai laifi ne, faghfir li, ya Allah, ka karɓi gafara, ka min gafara, ya Allah, ka rufa min asiri. Fa innahu la yaghfiru dhunuba, ba mai suturce zunubi ya rufe shi ba wanda zai gani, illa anta, sai kai ya Allah. Iya nan addu'ar take. Zan sake maimaitawa: Allahumma anta rabbi. Mu yi ƙoƙari don Allah mu haddace. Ma ga wanda zai haddace, sati mai zuwa mu ba da kyautar littafi. Ai yayi ko? Na san akwai wanda kila za su karɓi littafin da yawa. Mu samu mutum uku sun haddace kuma ba su kyautar littafi mai amfani. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Iya nan a haddace. Qala, yake cewa wa man qala, duk wanda ya faɗi wannan addu'a minan nahari, in ka faɗa lokacin da rana ta fito, muqinan biha, amma kana mai sakankancewa cewa haka take wannan addu'a, ka yarda, famata, sai mutum ya rasu ya mutu, min yaumihi, a wannan yinin bayan yayi wannan addu'a, qabila qabla an yamsi, kafin ya mareta, kafin yamma, bayan ya faɗa da rana da safe kenan, rana ta fito, yana mai yarda da abin da ya faɗa, babu shakka a zuciyarsa, sai ya rasu a wannan yini kafin marece yamma ta yi, fa huwa min ahli janna, shi wannan ya rabauta, ya daga cikin aljanna. Addu'a ce mai muhimmanci, mai ƙoƙari mu riƙe ta. Duk wanda ya yi ta lokacin rana ta fito, ya yarda da abin da yake faɗa, ya rasu a wannan yini kafin yammaci, to yana daga cikin aljanna. Allah ka sanya mu cikin su. Wa man qala, duk wanda ya faɗi wannan addu'a, wannan zikiri, min al-layl, a daddare, daddare ma mutum ya sake yi, wa huwa muqinun biha, yana mai sakankanciya da abin da ya faɗa, ya yarda haka yake ba shakka, famata, shi ma sai ya rasu qabla an yasbaha, kafin ya waye gari, sai ya rasu cikin dare, fa huwa min ahli janna, shi ma daga cikin yan aljanna. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fito da wannan hadisi a cikin Sahih al-Bukhari daga wannan sahabi Shaddad bin Aus. In ka duba shafi ko namba hadisi na 6306, za ka samu hadisi a ajiye a cikin Sahih al-Bukhari. Allah ya ba mu ikon haddace wannan addu'a. Mun gane wannan ko? To wannan shine abu na gaba, na biyu kenan. Wannan shine na farko wanda ya fi kowane cikin sigogi na istighfar, na neman gafara Allah. Da mutum zai haddace wannan, ya fi na wannan faɗa, ya fi na biyun nan matsayi a wurin Allah da albarka. Na biyu, in mutum bai iya haddace wancan ba, ga wani kuma sigatul istighfar, an yaqula al-abd lafzu, shine mutum ya ce astaghfirullah, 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 ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah. Wannan shine mataki na biyu wanda muka yi sallama za a ga a sallama haka muke faɗa ba, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka manzon Allah sama yake idan ya idar da sallah, an yi sallama, yakan yi istighfari sau uku saboda matsayin istighfari. Ma'anar shi astaghfirullah innaka anta tawwabul ghafur, ya Allah gafarta mu, wa tub alayya, ya Allah karɓi tubana, innaka anta tawwabul ghafur, ya Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, mai yawan gafara. Wannan ma siga ce daga cikin sigogin istighfari. Siga ta shida: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta.
Rahim. Ya Allah, kai ne mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Wannan sigar istighfari ta nawa? Ta shida. Dama guda bakwai ne. Siga ta ƙarshe ta bakwai mataki mataki ne, daga ta ɗaya sai ta biyu, sai ta uku, sai ta huɗu, sai ta biyar, sai ta shida. Duk wanda kai yayi. In kuma ka iya haddacewa, mai dabara yau yayi waccan sai da istighfar, jibi kuma yayi wannan, gata kuma yayi wannan, yana caccanjawa dan ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aikata. Duka yayi su. Sigar istighfar na bakwai: astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Siga ta bakwai, kace astaghfirullah, ina neman gafaran Allah, alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi kade, rayayyen sarki dawwamamme, wa atubu ilai, ina kuma koma zuwa gare shi, ina tuba zuwa gare shi. Wannan ita ce siga ta bakwai daga cikin sigogi na istighfari. Kowanne mutum yayi, amma da dinga caccanjawa, kana nawa'a su, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, gata kai wannan, lakana afdal, da shi yafi. Amma idan mutum ya ɗaya cikin su ma ya yayi. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. To wa'annan su ne siyag na istighfari da ake so mu yi ƙoƙari mu riƙe. Mun ce na farko sayyidul istighfar, shine shugaban istighfari. Shine muka ce me? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shi na farko wanda yafi kowanne. Na biyu ka ce astaghfirullah, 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 ina neman gafara Allah. Na uku, rabbi ghfirli, ya Allah gafarta mun. Na huɗu, Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kana cewa Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafara zunubi sai kai ya Allah. Na biyar, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Ka riƙa cewa rabbi ghfirli, ya Allah ka mun gafara, ka karɓi tuba na, lalle Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, mai yawan gafara. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance kan yawaita wannan, musamman ma yana tafiya. A hanyar tafiya sai yana yawaita wannan istighfari, yana rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Na shida, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Shine kana Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, zulman kathira, don mutum ya zunubi fa ya zalunci kanshi, ya cuci kanshi. To ka tabbatar wa Allah cewa ka zalunci kanka zalunci mai yawa, ko ba mai gafara zunubi sai kai ya Allah, faghfir li, ya Allah gafarta mun, maghfiratan min indika, gafara daga wurinka, warhamni, ya Allah ka min rahama, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai ne mai yawan gafara ko mai yawan jin kai. Na ƙarshe na bakwai, martaba ta bakwai na istighfari, ka dinga astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, ina neman gafara Allah wanda babu wani abota da gaskiya sai shi kaɗai, alhayyul qayyum, shine Allah rayayyen sarki wanda baya mutuwa, alqayyum dawwamamme, wa atubu ilayhi, kuma ina komawa zuwa gare shi, ina tuba zuwa gare shi. Idan mutum yayi wannan, za a samu abin da ake nema, sai Allah ta'ala ya gafarta maka laifukan ka, ya gafarta zunubanka. Akwai laifukan da muke aikatawa suna kuma da yawa, a gaya mu fa lokaci yayi. To da ƙarshe mun tsaya a nan ba ta nawa ne? Nan ba ta uku, domin ka za mu tayi nan ba ta huɗu. Abubuwa ne wanda yake suna da yawa gaskiya, wanda idan muka sun kai wajen guda 17, na 17 nan ne za a tsaya. Allah ya mana muwafaka. Akwai zunubai da muke aikata, wallahi mai hatara. Daga cikin su zan faɗa. Wani mutum ya zo zuwa Khalid bin Walid, wannan jarumi, faqala lahu, yake ce mashi inna fulanan shatamaka, wane ya zage ka. Faqala tilka sahifatahu, ya ce wannan takaddarsa ce, falyamla'aha bima sha'a, me zagin nan nawa ya cika takaddar da abin da ya ga dama. Me yana haka a ciki da zaka zo ga mun cewa wani ya zage ni? Mun gane wannan ko? Ya daga cikin zunuban da muke aikata, mu yi istighfari, mu bar gulma da cin naman mutane da yaɗa annamimanci. Ai wani ma jiya mun ji ya ce ma kaza, wallahi wannan hadari ne. Wani mutum kuma yake cewa Wahab bin Munbah, Inna fulanan shatamaka, wane ya zage ka. Shi wannan malami yake cewa, ƙala yake cewa, amma wajada shaytanu rasulan ghairak, wai shin shaydan bai samu wani dan aike ba sai kai? Shi ya zo ne bai ga mai ce wane ya zage ka, yana gaya wannan bawan Allah daga cikin manyan manyan malamai, Wahab bin Mumba, ya ce wane fa yana ta zagin ka a majalisa, yana tsine ma iyayenka, yana kaza yana ga, ya ce ah, wai kai ina mamaki, amma wajen shaydan ji shaydan bai samu kowa ba sai kai. Kaga wannan ya ba mai darasi ko? Qala ahaduhum li rajulin, wani ɗaya yake cewa wani daga cikin mutane, fulanu shatamaka, ya ce wani ya zage ka. Fa qala huwa ramani bi sahami, ya ce wannan wani ya jefe da wani mashi, ya harbe ni da shi, walam yusibni, amma wannan mashin bai same ni ba. Wani fa ya zo yake gaya wani bawan Allah, wani ya zage ka, yake cewa kai, amma dai ya ko harbo ni da wani mashi, amma mashin bai same ni ba. Falimadha hamalta sahama, me yasa ka ɗauki wannan mashin? Wa garastahu fi qalbi, ka dasa shi a zuciyata. Allah ya sa mun gane wannan zancen. Mun fahimci maganar kuwa? Shi ba bai san da wannan abu ba. Ka je ka ɗauko mai, yanzu ya ga wannan mutum bai zai ji a ran shi, zai so shi ko zai ki shi? Ka yaɗa gaba cikin mutane, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Mu bar wannan abun, in ba haka ba za mu shiga uku. Wani mutum ko ya zo wani Imamu Shafi yake ce masa, fulanun yazkuruka bisu. Yazo wani babban malami Imamu Shafi ya ce wani yana ambatanka da mummunan magana. Fa ajabu, ya amsa mai ce, idza sadaqta, idan har kayi gaskiya mutumin nan yana ambatona da mummunan aiki, fa anta namam, kai mai annamimanci ne, mai yaɗa mummunan magana ce, ka haɗa faɗa tsakanin mutane. Wa idza kadhabta, idan kuma kai ƙarya kake yi, fa anta fasik, ka zama fasiki a wurin Allah. Fa kajala wansarafa, wannan mutum ya ji kunya ya juya baya. Amma wai kana munna wani ya kawo maka magana wani, kai ma zai je zage ka. Mu daina karɓan wannan bala'i. Ya sake ce mai, la tukbirni, kada ka sake bani labari, amman yakrahuni, ga mutumin da yake kyamata, ko ka je na aibata ni, kaka zo gaya mu. Aw yatakallamu anni, ko yana magana a kaina, utrukuni adhaku, ka ƙyale ni in yi dariya, wa adhaku ma aljami, in yi dariya tare da sauran jama'a, wa ash'uru anna aljami'a, kuma in dinga ji jama'a gaba ɗaya yuhibbuni, kowa yana sona, kan dinga ganin wani baya sona a cikin su, saboda ka gaya mu da ya shiga cikin duk mutanen suna ƙauna daban da wani. To ƙyale ni in yi dariya da jama'an ma, yadda suke dariya mu yi dariya tsakaninmu da juna. Wal natruka alqila wal qal, ya ce mu bar an ce ka ce, ka san wani shiri ne ma ko an ce ka ce, mu bar shi. Fa rasul al umma, manzon al umma sallallahu alaihi ya kula yana cewa, la tanqulu li shay, kada ku dinga ciro wasu magana kuna kawo mun, an ashabi, ga sahabbaina, fa inni uhibbu an akhruja ilaihim, ina so in fita wurin sahabbaina, wa ana salimu sadar, a lokacin da zuciya take wankakkiya. Amma ka ce sahabi wani ya ce manzo Allah na ji wani ma ina zage ka, na ji wani ma ya ce kaza, zuciyarsa ba ta yi daɗi ba, ya ga mutumin nan sai ya ji bai ji daɗi ba. To kada wanda ya kamo wata magana ya ciro ta ya ce wani ya ce kaza, ina so in tashi wurin ku zuciyata tana nan wankakkiya. In muka haka za mu zama lafiya ko za mu zama lafiya? Za mu zauna lafiya. Allah ya ba mu ikon zama lafiya. Don za mu tsaya ina ga sai kuma in mun zo za mu ci gaba da namba ta 4. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, mu yawaita istighfari, dukkan masu laifi ne fa, mu nemi Allah ta'ala ya gafarta mana. A wannan shine darasi na 72, za mu tashi a darasi na 73 Allah ta'ala ya sa muna da rai, in kuma ba ma na akwai za su ci gaba, haka abin Allah yake. Allah muke roƙo ya gafarta mana zunubanmu. Ko kuma ga Malam Abdullahi, wannan darasi ne mai muhimmanci, da ka dan tarfa mana ya ce laifi ce, amma wallahi ku dinga ƙoƙarin yana zuwa yana ƙara mana fa'idoji. Suna ga cikin ɗaliban Malam Abubakar Mahmud Gumi. Mu muna son muna ɗan ɗebo wasu abubuwa muna ƙarawa, sai ga darasin ya cika da kyau. Ina fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wani satin ya abu insha Allah. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah mu masu laifi. An ce lokaci ya yi fa namu. Kai kaɗai to sai kai magana kai ma wannan ko. Ai ruwayen da yawa, ai mun takaita ne kawai, muka kawo sai guda bakwai, amma ruwayen na hadisan suna da yawa. So da kan ya inganta hadisin to alhamdulillah. Muna bincike mu samu wanda ne gwargwadon iyawa a ga cewa ya inganta musulma sai a gaya mutane. So da kan ya tabbata ga musulma yayi, kowanne kai yayi, ba ce dole sai kaza ba. Shi yasa musulunci yana da sauƙi.
An kawo wannan ban haddace ban yi wannan, wannan ma ban iya ban yi wannan. Rabbi gifili da wahala. In wancan bai iya sai ka bar shi, amma dai ya fi shine mafi bici ka koya a hankali, amma kai wanda ka iya ne. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafi mana, abubuwan da yake damu mu Allah ka mana maganin sa, kowa da bukatu na alkhairi Allah ka biya mana, wanda suke da iyaye Allah raba da su lafiya, Allah sa a rabu lafiya, wanda kuma suke ba su daga suna fata Allah